Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 5. Suna zaune a falo. Durƙusawa na yi na gaida Adam. Cikin sakin fuska ya amsa min. Umma, ina kwana? Na ce mata ina ƙara sunkuyar da kaina ƙasa. Matso nan ‘yata. Domin a haife ta haife ta. Matsowa na yi na kwanta a jikinta. Kukan da nake ta matsewa ne ya ƙwace min. Kuka nake sosai. Shafa kaina ta yi tare da faɗin: A duk lokacin da ka tsinci kanka cikin ƙuncin rayuwa, ka ce alhamdulillah. Ba sai Allah ya jarabce ka da abin farin ciki za ka gode masa ba. Ki zama mai amsar ƙaddara a duk yanda ta zo miki. Gyaɗa mata kai na yi, insha Allahu, na gode da tunatarwa. Murmushi ta yi sannan ta nuna min abinci. Kaɗan na ci saboda raina a ɓace yake. Miƙewa ya yi bayan ya gama cin abincin. Tafiya kenan? Tafiyan kenan? Adam ya tambaye shi. Kallon agogon da ke ɗaure tsintsiyar hannunsa ya yi tare da taɓe baki. Lokaci na tafiya, ki tashi. Ya faɗa haka tare da tsare ni da ido, rai a haɗe. Danne kukan da ke shirin ƙwace min na yi tare da miƙewa. Na yi wa Ummu sallama. Suna gaba ina biye da su har gurin mota. Ummu ta rako mu tana mana fatan alkhairi. Hannun suka yi wa junansu ƙara riƙe shi Adam ya yi. Arab, don Allah ka sauko da zuciyarka. Ka sa yarinyar nan a firgice take da kai. Na ji, a taƙaice ya faɗa tare da buɗe motar. Ganin gaba ɗaya ganin bana gaba ya sa shi tsayawa turus. Cikin bala'i ya ce, ki fito ki dawo gaba. Ina zaune na jingina da jikin kujera, idona a rufe, ban ma san yana magana ba domin na yi nisa a tunanin rayuwar da ta riske ni. Ke dan gidanku ina miki magana kin min shiru, ni ne zan zama direban ki? Ka yi haƙuri. Cikin kufula ya ce, fito ki dawo gaba. Jiki a sanyaye na fito, nan na ga duk ba sa nan. Ajiyan zuciya na sauke domin na tsani cin mutunci a bainan nasi. Haka na zauna na mayar da fuska na jikin gilas ina kallon waje. Shigowa motar yayi tare da buga murfin yana jin tsaki. Ni dai ban kula shi ba domin Allah kaɗai ya san abin da ke raina. Ƙiris nake jira na sauke nawa kwandon rashin mutuncin domin tun da ya shigo rayuwana haƙuri na yayi ƙaranci. Tafiyan kurame shine tafiyar da muka yi. Mun yi tafiya sosai kafin ya tsaya a wani ƙauye. Fita ya je ya yi sallah. Ganin bai ce min ƙala ba, ni ma na fita. Ruwa na zuba a buta. Na je bayan gurin na yi tsarki sannan na yi alwala. Na riga shi dawowa cikin motar domin ya je siyan abinci. Ko da ya dawo take away ya ajiye, bai min magana ba, ni ma kuma ban kula shi ba. Haka muka ci gaba da tafiya. Komai ya siya sai ya ajiye, ni kuma ban yi karambanin taɓawa ba. Ashe ran shi ya ɓaci har bacci ya fara fizgata. Ya taka wawan birki, motar ta yi gaba ta dawo baya. Kaina ne ya bugu, na dafe hannuna a gurin ina cije baki domin na ji zafi sosai. Ban zata ba ya jawo ni tare da haɗa himar ɗina da wuyana ya shaƙe ni sosai. Ni kika mayar asararre in kashe kuɗina gurin siya miki abinci amma ki bar shi ya lalace ga sokoko. Hawaye ne ya shiga zariya wani na bin wani. Da ƙyar na yi magana domin numfashina ya fara barazanar barin gangar jikina. Da gaskiya ka ce min Hauwa'u gashi ko ka ce na ci da zan ɗauka? An faɗa maka ni mayunwaciya ce? To ban buƙata shikenan. Ɗauki kayanka. Arab, ka shafa min lafiya. Gab da sabga ture ni yayi na bugu da glass ɗin motar mai shegen ƙarfi. Abin baƙin ciki kaina ne ya fashe amma glass ɗin ko tsagewa bai yi ba. Haka ya figi motar a guje. Ajiyan zuciya kawai nake iya yi. Ga hawaye da ya ƙi daina tsayawa. Kaina wani mugun ciwo yake min. Azzalumin nan ko ya juyo ya ga halin da nake ciki. Ajiyan zuciya na sauke mai ƙarfi domin wani gargada muka shiga shi kuma ya ƙi tafiya. A sannu sai da na ƙara buga kaina. Daga nan ban san me ya faru ba. Tsaban azaba. Sai farkawa na yi na ganni kaina jikin wata dattijuwa farasal, ga kyau ga kayo, ga kyau ga gayu, jikinta mulmul. Ajiyan zuciya ta sauke, shi ko yana zaune fuskan nan. Je ka ka kira likitan. Yana fita ta dawo da duban ta gane ni. Rufe ido na yi, ita ma bata takura min ba. Ashe suma na yi ko da muka iso Zaria. Ya taɓa ta ya ji jikinta zafi rau, gashi ba ta motsi. Shine ya cicciɓe ta a falo ya ga iyanmu. Cikin takaicin halin da ɗan nata ta ce koma ka yi sallama domin ba ɗakin kafura ka shigo ba. Ai ko arnan.
Sun san sallama. Dan Allah iyan ki yi haƙuri, ki duba halin da 'yar nan take ciki. Dakata, in ce baƙin halin naka ne ka gwada mata. Dukan ta kai, ka fasa mata kai bayan rashin tarbiyyar da 'yan boko suka nuna mata. Matan shi take nufi, kashe musu ya kake sanyi. Ka je, ni ba abin da zan muku. Na zare hannuna daga iyalinka. Dan girman Allah ki gafarce ni. Wallahi ba abin da kike zato ba ne. Iyanmu ba abin da na mata. Share shi ta yi ta cigaba da karatunta. Ajiye Jidda yayi kamar zai mata kuka. Da ƙyar ya shawo kanta, shi ma da sharaɗin zai tsaya a gidan shi ya zama namiji. Ya amsa mata ne kawai, amma bai jin zai samu wannan ƙarfin gwiwar tsawatar musu, domin suna haɗa mishi zafi su gwara kanshi yanda suke so ne. Daga ƙarshe sai da suka danganta da asibiti tare da likita suka dawo. Ya cire min ƙarin ruwan shayi ta haɗa min kaɗan na sha. Na shiga yunƙurin amai, iska ta ringa hura min tare da watsa min ruwan sanyi har aman ya koma. Sannu fa, Allah yana sane da ke. Fata na ki zama haske a rayuwar shi. Allah ya duba lamarinki ya sauƙaƙa miki. Ubangiji ya ɗaukaka ki. Wani kuka ne ya ƙwace min, bata hana ni ba, sai da na yi mai isata kafin na yi shiru. Ina sauke ajiyan zuciya. Sallama aka ba mu koma gida kamar wani mai aljanu. Mun isa gidan ko cikakken minti 20. Ya miƙe, iyanmu zan koma Kaduna domin a gidan Sauda za ta zauna. Cikin gatse ta ce, tsawon shekara nawa? Gaba yayi tare da ɗaga kafaɗa, zuwa lokaci da Allah ya kai ta zaman a gidan. Ta ci gidanku. Murmushi yayi tare da fita, kallo na ta yi tare da juyar da kai, tausayin yarinyar take ji. Ita kuma haka Allah ya ƙaddara mata shiga cikin gidan Ibrahim da ake rayuwa cike da baƙar kishi. Tashi ki bi shi, Allah ya tsare. Zan so ki mayar da hankalinki kan karatu, musamman ma ta Muhammadiyya, domin za ta taimake ki ƙwarai wajen inganta rayuwar aurenki. Zan so ki fitar zakka wajen ilimin Islama a cikinsu, domin Allah ya jefo ki ne tsakiyar matan da suka cika da boko, matan da ba su ba wa mijinsu muhimmanci kamar yadda suka mai da hankulansu kan ayyukansu. Zance ma gwara Nafisa, ni dai ban bawa zancenta muhimmanci ba domin na rasa inda ta dosa. Allah ya taimake ta ma na yi wanka a asibiti. Jingine da motar shi yake, yana ganin fitowarta ya shige tare da rufe murfin. A hankali nake tafiya har na ƙarasa. Ina shiga ya ja motar. Da kaina na yi gefe, ya juyar da kaina na yi gefe har mun yi nisa da tafiya kafin ya waigo. Ita ce mahaifiyata. Iyayenmu shida ta haifa. Sauda ce babba, tana aure a Kaduna. Malama ce, yarinyar ta ɗaya tal. Sai Musa, shi kuma yana Sudan da iyalan shi. Sai Abbas, shi ma yana Sudan. Aminu yana Bauchi. Ni ne na biyar, sai ƙaramin mu Zaliya wanda take ABU. Mahaifinmu ya rasu shekara 6 kenan. Ban ce mishi komai ba har muka isa Kaduna. Gidanta babban gida ne, a gefe guda akwai makaranta wadda ake koyar da matan aure har da na 'yan mata da yara. Mai gadi ne ya buɗe mana gate. Yana daidaita tsayuwar motar muka fito. Yana gaba ina biye da shi a baya. Da sallama muka shiga falon, ba kowa. Zama yayi tare da nuna min kujera. Maimakon na yi yanda ya ce, sai na zauna a ƙasa. Shiru muka yi na 'yan mintuna kafin ya katse shirin ta hanyar faɗin, na kawo ki nan ne domin ki zauna na ɗan lokaci. Ki mayar da hankalinki kan karatun da za ki yi, domin matana ba jahilai ba ne. Kowacce da kika ganta da iliminta da sana'arta. Matsalar ki ne ki nutsu ki yi karatu domin inganta rayuwarki. Domin mahaifinki yana da burin ki yi karatu banda shirme. Ka san aikina ne shirme. Ai daman na ce matanka jahilai ne. Daga zuwa na sun nuna min kalar tasu ilimin. Da ka ce na mayar da hankali ko kar na mayar in ce hankalin nawa ne. Kuma a jikina yake. Na gode, insha Allahu zan yi karatu zan nutsu ko dan na cika burin raina. Gyaɗa kai yayi kafin ya ce yana da kyau. Dama ba kyau ne. Na faɗa haka ni ma ina ɗan lanƙwasa hannuwana. Ki kiyayi harshenki, ki san abin da za ki ringa furta min. Kar ki ɓata min rai. Sunkuyar da kaina na yi ƙasa.
Ka yi haƙuri, insha Allahu zan kiyaye. Assalamu alaikum, ta ce kafin ta ƙaraso cikin shigar kamala. A nitse ta zauna kusa da shi. Amma wa alaikis salam. Barka Sauda, Malama Sauda, Ummin Halimatu. Murmushi ta yi kafin ta juyo gare ni. Ina yini? Na ce mata. Murmushi ta yi kafin ta ce lafiya lau Hauwa. Ya gajiya da haƙuri da ƙanina. Ta ƙarasa maganar tana kallon shi. Ban ce mata komai ba. Haɗe fuska yayi, haba dan Allah ai sai ki sa ta raina ni. A hankali yayi magana. Girgiza kai ta yi kafin ta yi waya kicin ya ga naki ki kawo abinci. Kashe wayar ta yi tare da miƙewa. Zo mu je ki wanka da sallah kafin ta kammala. Ɗakin Halima ta kai ni tare da nuna min banɗaki. Wanka da alwala na yi. Ina fitowa ta shigo da baƙar leda. Yanzu Arif ya aiko ki yi amfani da shi. Ban ce mata komai ba. Ta fita, dogayen riguna ne guda shida, sai himar da ƙananan tarkace. A raina na yi tsaki kafin na saka ɗaya daga cikin kayan. Sallan da ke kaina duka na yi kafin na kwanta saman sallayan. Nan da nan barci ya ɗauke ni cike da gajiya. Yana ganin shigarsu shi ma ya miƙe. Masallacin da ke wajen gidan ya nufa. A nan ya yi sallah ya dawo. Abincin da aka jera ya zuba ya fara ci. Umman Halima ce ta shigo. Hauwan bata fito ba? Ba tare da ya ɗago ba ya gyaɗa mata kai. Ɗakin ta shiga, nan ta iske ta kwance. Girgiza kai ta yi tare da dawowa. Ya na ganki ke ɗaya? Jiddan fa barci take? Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci kafin ta tsare shirin ta hanyar faɗin, Mu'azzam, na ga goshin yarinyar nan da ciwo. Ina fatan ba matanka ba ne suka yi sila. Da sauri ya ce a'a, ba ko ɗaya, me ruwansu da ita da za su taɓa ta? Ƙurur ta masa da ido ba don ta yarda ba. Ta ce shi kenan. Wani shawara ka yanke game da rayuwarta? Eh to, ina ga zan baki kuɗi ki yanda ya dace domin a nan za ta zauna. Ina tunanin in na haɗa ta da matana gaskiya ba za ta ji daɗin zama cikinsu ba. Abin da ya dace kawai ta yi zamanta nan tunda kin ga ga Halima, na ga Hanisa ma tana nan, ‘yar Aminu tana karatu wurinta. Katse shi ta yi, ban ƙi maganar ka ba, amma har tsawon wane lokaci za ta tsaya a gidanka? Yaushe za ka amma har tsawon wane lokaci za ka tsaya a gidanka? Yaushe za ka zama namiji mai faɗa a ji? Haba, wannan wace irin rayuwa ce? A ce mutum ba shi da ‘yanci shi da gidan shi. Baka isa ka zauna na minti 5 ba ba tare da an tada hayaniya ba. Ina jin zafin wannan abun. Mata uku amma duk ba mai hankali. Miƙewa ya cikin gajiya da jin kalamanta sosai suke taɓa zuciyar shi. Murya a daƙile ce, zan tura miki kuɗi ki yi duk abin da ya dace. Ni na tafi. Dole ka tafi tunda an taɓa maka zinare. Allah ya kyauta. Saura kuma ka share 'yar mutane dan na san halinka sarai. Dama me zan mata? Bana tunanin zan zauna da yarinyar nan fa domin bata cikin tsarin matan da nake so. Ga ta baƙa 'yar ƙauye ba ilimi, kai bata min ba ko kaɗan. Sallamar ta zan yi ta je ta yi rayuwarta. Allah ya nuna min ranar da zaka zo ka ce in baka Hauwa. Allah ya kai mu lokacin da har zaka zo ka roƙe ni in baka matarka. Ni kuwa a lokacin zan gwada maka. Ba dai haka ka ce ba, zaka ga yanda baƙa 'yar ƙauye za ta ba da lissafi da tunaninka. A sauka lafiya. Ɗaga kafaɗa yayi alamar maganar ta bai dame shi ba. Fita ya je ya ba motar shi wuta. Hotel ya kama domin washe gari zai juya. Tun a lokacin da ta bar ɗakin na farka, ban ɗaki na shiga tare da wanko fuskata. Na bi bayanta amma kafin na ƙarasa na fara jin maganar Arab. Da hannu na rufe bakina domin wani irin kuka mai ciwo na ji yana shirin ƙwace min. Duk ni ɗaya yake jifa da kalaman nan. Me na mishi da zafi? Sulalewa na yi na zauna. A haka hawaye na bin fuskata. Ban san iya lokacin da na ɗauka ba. Na ji sallaman mutane biyu. Da sauri na tashi na share hawayena. Falon na shiga cikin fara'a ta ce, har kin tashi? Bismillah, zo ki ci abinci. Sunkuyar da kaina na yi ƙasa. A hankali na ji yaran da suka shigo. Ɗaya wacce nake ga za mu yi sa'anni ta ce, Ummi na, wace ce wannan black beauty ɗin? Matar kawunki ce wacce nake baki labarin suna hanya. Za ta sake magana na kusa da ita ma ta make bakin. Haba Hanisa, me haka? Wacce ta ce wa Hanisa na kalla aƙalla za ta kai 16. Ta ce wallahi Halima kin fiye bin ƙwaƙƙwaf. Hararan Halima ta yi kafin ta ce min, ya sunanki? Jidda. Suna mai daɗi, za mu yi ƙawance. Murmushi na yi kawai tare da mayar da hankalina kan abin da nake. Wani irin kallo Hanisa take binta da shi ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin su. Wayarta da ke maƙale a caji ta cire da kiran mahaifiyarta.
Tana ɗauka ta ce, "Hello Umma, kin ganta kuwa? Yarinya ce fa wacce yanzu take 14. Akwai kyau duk da baƙa ce. Wallahi Umma, tana da bala'in kyau. Sai kin."